To na ji daɗin yadda mai girma shugaban ƙasa ya kira mu, shugabannin jihar Filato, duk gwamnonin da suka yi masu rai. Akwai gwamna Atukun, na gaishe a gurin, mun gaisa. Akwai gwamna Jan, mun gaisa.
Allahu akbar.
Yawa. Akwai gwamna Tabbu, duk mun gaisa.
Akramakumullah.
Akwai gwamna Dariye, mun gaisa. Akwai gwamna Lalong, mun gaisa. Akwai Pauline Tallen, mun gaisa. Akwai Bangon Jos, mun gaisa. Muka gaisa ne sai ranka zai kai Bangon, na zo na kawo maka ziyara har gidanka, baka sake kira na ba. Yace kai ka gudu ai. Na ce ai kai ne baka kira ni ba. Jama'a da Hausawa da Birom da Fulani, ran da na je gidan Bangon Jos muka zauna muka tauna, tsakanin jin daɗi da ɓacin rai, wanne abu kuka yi?
Jin daɗi malam, farin ciki.
Na je gidan sun ko ban Mun tattauna ko ba mu tattauna ba?
Ka je malam, an tattauna. An tattauna.
Abubuwan da muka faɗa akwai mara kyau?
Ah, duk masu Duk masu kyau.
Mai kyau ne? Shugaban ƙasa ya ce to dukanku ku koma da junanku ku zauna lafiya.
Alhamdulillah.
Ku gaya wa 'ya'yanku a zauna lafiya. Ku gaya wa matanku a zauna lafiya. Kai mai girma gwamna, ka kama kowa da kowa ka sa cikin gwamnatinka. Wani abin da shugaban ƙasa ya yi, ya yi kyau ko bai yi ba?
Ya yi kyau gaskiya.
Kuma ni dai a gurin ban ji inda gwamna ya ce bai yarda ba. Bai ce ban yarda ba. Bangon bai ce bai yarda ba. Ni dama kowa ya san ba zan ce ban yarda ba.
Akramakumullah.
Don ni ne na riƙe tutar Muslim Muslim.
Allahu akbar.
Na kira Tinubu zuwa Muslim Muslim. Na kira Kashim Shettima zuwa Muslim Muslim.
Kashi.
Na kira Atiku zuwa Muslim Muslim. Na kira wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso Muslim Muslim. Mustapha Muslim Muslim. Dukkan musulmi Muslim Muslim. Kiristocin Najeriya masu son zaman lafiya Muslim Muslim. Masu bautan magiro 'yan Najeriya masu son zaman lafiya Muslim Muslim. A bayyana faɗa ko a bayyane?
A bayyane.
Da jama'a, mai manufata lafiya da zaman lafiya.
Wannan shine.
Wala yajrimannakum shana'an
ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Allah ya gaya mana mu al'ummar musulmi mu zauna da kowa da kowa lafiya. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, kada kiyayyar da waɗansu mutane suka yi muku ta ja ku ala Allah ta'dilu, ku ce ba za ku yi musu adalci ba, ko musulmi ko ba musulmi ba, ku yi musu adalci. I'dilu, ku yi wa kowa adalci, in ji Allah yana gaya wa al'ummar mu ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, al'ummar musulmi, Muslim Muslim. I'dilu, ku yi adalci.
هو أقرب.
Ku aqrabu littaqwa, shine mafi kusa zuwa ga tsoron Allah. To ni na je taron nan, wani ya gani, wani bai gani.
Mun gani malam sosai.
Taro ya yi kyau.
Alhamdulillah.
Allah ya haɗa kanmu a gani na akan gaskiya. Mun samu shugaban ƙasa mai albarka, Bola Ahmad Tinubu, ya ce mu zo mu zauna lafiya, mu yi shawarwari. Manyanmu sun bayar da wato shawarwari. Suwa gwamnoni, kowa ba a dafan yansa ba. Na taɓa yin gwamna?
A'a.
Na taɓa yin kansila ne? To a layinsu gwamna kan wallasa ne. Ya ce to gwamnoni, ku je ku zauna lafiya. Na gode da naga kun zo duk gaba ɗaya kun baiwa gwamnatin tarayya goyon baya. Sai ku je ku zauna lafiya. Ba na son zubar da jini.
Alhamdulillah.
Ba na son rashin adalci. Na ce to ranka ya daɗe, na ga kana cewa za ka yi kyauta ga wayanda duk suka jikkata a rigingimu. Na ce to in ka bayar, mai girma gwamna, a gaya wa duk shugabannin nan namu, in an tashi raba wahalar da masu mutane suka sha lokacin rufe jiki da abin da baturan can ya zo daga Amerika ya ce a zo a yaƙi, Allah ya tona mara asiri. To a raba, kowa ya samu.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Yawa, a bai Bahaushe, a bai Mafulatani, a bayar da shi ga Birom, a bayar da shi ga mutanen Basa, a bayar da shi ga mutan Wasai, a bayar da shi ga mutan Riyom, Barikin Ladi a bawa kowa a jiha.
Masha Allah.
Aka ce to ku zo ku yi shawara, ku haɗa kanku. Jama'a, ko mutum na so ko baya so, a jihar Filato da Fulani ko babu?
Akwai su, malam.
Mai girma Gbong Gwom Jos, inda na san yayi magana mai kyau, ya ce kun gani sunana wato mai daraja wa Gyang Buba. Ya ce Buba, Buba ba sunan Birom ba ne. Ya ce sunan Fulani ne. Ya ce zaman lafiya ne ya sa mahaifinsa ya sa masa Buba. Ya ce ba ni da niyyar canjawa kuma.
Ka gani.
Maganar mai kyau ko mara kyau?
Magana mai kyau.
To mai girma sarkin da duk abin da ya kawo shi mai kyau, Allah ya taimake shi a kai. Ni da nake yaƙin a zauna lafiya, mu yi adalci, Allah ka taimake ni.
Allah ya taimake ka, malam.
Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Filato na yanzu. In wane?
Caleb.
Caleb.
Mutfwang.
Mutfwang ko? Duk abin da ya shirya na zaman lafiya, Allah ya taimake shi. Bayanan da gwamnan Lalong ya yi na maganar mahimmancin zaman lafiya, Allah ya taimake shi.
Amin, malam.
Amin. Bayanan da sauran gwamnoni suka yi na mahimmancin zaman lafiya, duka tsofaffin gwamnonin su ma Allah ya saka musu da alheri. To ya mu talakawan jihar Filato da kuka gama da tsofaffin gwamnoni da sababbin gwamnoni neman shigo mota ɗaya mun yi kaza, daɗi kuka ji ko rashin daɗi?
Mun ji Daɗi.
To wannan haɗin kan Allah ya sa ya ɗore mana.
Amin, malam.
Dan Allah ku je ku yaɗa alheri, ku ce zaman lafiya ya dawo jihar Filato.
To, malam. Insha Allah, malam.
In Allah ya yarda za mu rungumi juna a fagen gaskiya, a fagen adalci, a fagen riƙon amana.
Insha Allah.
A lokacin da gaya mai girma shugaban ƙasa, na ce ina da labarai gefe da gefe, mu musulmin Najeriya, jihar Filato da sashin kiristocin jihar Filato masu son jihar Filato da alheri, na ce in Allah ya dan an zo zaɓe mu kai za mu zaɓa.
Allahu akbar.
Tunda kace kana son zaman lafiya, ba ka son kashe-kashe, na ce to mu muna goyon bayan ka. To jama'a ku fa?
Kuma haka.
To Allah ya sa Ahmad Bola Tinubu ya ƙara cin nasara.
Amin.
Da girma Ahmad Bola Tinubu da mataimakin ka Kashim Shettima, ku haɗo kan 'yan siyasa yadda kuka kira mu kuka ce mu zo mu zauna lafiya. Ku kira su Atiku, ku kira su Kwankwaso, ku kira masu tsayuwan nan, ku zo ku zauna. Duk sarautar da kuke so a Najeriya, idan Najeriya bata zauna lafiya ba, ina mulki?
Babu, babu, malam.
Allah ya taimake ku. 'Yan siyasar mu, Allah ya ba ku sa'a.
Amin.
Allah ya sa ku yi gaskiya.
Amin.
Allah ya sa ku yi riƙon amana.
Amin, malam.
Allah ya sa ku ƙarfafi noma.
Amin.
Allah ya sa ku ƙarfafi kiwo.
Amin.
Sharrin Amerika da take neman ta ɓata sunan Najeriya, to duk wanda ya ƙulla mugunta, Allah ya sa ta cinye shi. Mu da muke son zaman lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya.
Amin, malam.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم.